Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai a kansu. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma wato hasashe akan wato damben da za a yi nan gaba. Shiri ne da ke ba masu kallo ko ina cikin faɗin duniya dama da 'yancin faɗin albarkacin bakinsu muddin ba su saba ma wato dokokin shi wannan shiri namu ba, musamman in babu zagi, babu cin mutunci ko taɓa shaksiyar wani. Kamar yadda muke bayani koyaushe, ƙofa buɗe take ga duk mai son ya tofa albarkacin bakin shi akan wata magana ko wani zance da yake yawo a duniya. Godiya ta musamman wato ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu taya mu da addu'a da masu yi mana gyararraki da masu ba mu shawara, haka zalika da masu tallafawa don ganin wannan shirin ya tsaya da kafafunsa, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Sa'idu Maiduguri, Alhaji Kebi wato Kano, da shi da Alhaji Ali Koki da Shamsu Gwammaja.
Kano.
Haka zalika akwai Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu da Alhaji Usman Dan Shagari. Baba Amadon Gari Mai Mota shi ma yana ɗaya daga cikin masu tallafawa don ganin wannan shiri ya samu tsayawa da kafafuwansa. Kamar ko da yaushe yana tare da Shamsu Shagon Hassan ne ga tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda ya ritaya kuma yake sharhi akan al'amura na yau da kullum. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan da kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
A tarihin dambe, daga shi sai Ali Kanin Bello suka ke da tarihin cewa ba su da kowa bayan su wanda sun ka bari sun ka horar da shi. Har gobe da Shamsu da Ali Kanin Bello ba su da wani shago. Za mu tattauna wannan magana idan shi Shamsu yana da wata jayayya akan wannan magana. Masu yi mana subscribing a wannan sabuwar tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV Official, mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da Yanzu abin da ya rage muku, ku ci gaba da kallo.
alkhairi.
Insha Allah nan da 'yan kwanaki shi ma wannan tasha za ta kai matsayi, kuma za mu fara maimaita muku duk tsaffin shiraruwan da ke cikin wancan tasha, za mu dawo da su domin jin daɗin ku da abin nan. Haka zalika masu buƙatar memory card a irin na audio na dambe ko na waƙoƙin gargajiya haka, to sai su yi magana akan lambobin da suke gani a akwatunan talabijin su. Wayanda ba su da Alamin Sokoto TV Official, masu kallo a tashar Shamsu Shagon Niga TV ko Gidan Mu Arewa, to sai ku yi searching kusa Alamin Sokoto TV Official, sai ku danna subscribe.
Insha Allah.
Shirye-shiryen mu. Shamsu. Wato shi a al'adar dambe yanzu ajo na ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi ma ɗan dambe.
Tabbas.
Don nuna cewa wato kila ya yi wani ƙoƙari ko wani ma'abban wani abu wanda ya shafi A wannan sati akwai gagaruman ajo guda biyu, amma za mu fara a jihar Sokoto tunda nan ne muke zaune yanzu.
Lalle tabbas.
Akwai gagarumin ajon Bahagon Ramadan.
Yau insha Allah.
Ramadan na ɓangaren Jamus kenan. Bayan sati 2 da suka gabata an yi ma Bahagon Umaru daga ɓangaren Gurma da shi da Garkuwar Kurma.
Dan gaskiya
Na farko, menene ku, tunda kana ɗaya daga cikin ƙungiya bancin zamanka mai sharhi akan lamuran yau da kullum? Me ake nihi da ajo ga ɗan dambe? Ya manufa?
To, ajo akan yi shi ba wai ga ɗan dambe kawai ba. Duk abin da ka ji an ce ajo, mutum ne ya yi wata husbasa a cikin wannan lamari da ake ciki. Na ko me sai a ga cewa to me ya kamata a sa kan mai da shi. Sai a ce to bari a zauna a yi mai gidauniya. Wannan kawo, wannan kawo, wannan kawo, sai a haɗa ma mutum na nuna jinjinawa da kuma nuna farin ciki da kuma gamsuwa cewa lalle lalle abin da ake buƙatar wane ya yi daidai gwargwado ya bada gudunmawa akan wannan abin. To shi yasa akan shirya shi ajo ga mutum. A dambe mafi yawa idan kaga ajo shine musamman a wannan lokaci. Idan mutum ya zauna gidan dambe, gidan dambe ya ƙaru da shi, ya zauna ya jure, an bige shi, ya bige, ya ga wancan, ya ga wancan. Wanda za a ce to cancan tashi ita ce za ta ya kamata a ce an yi mawa ne ajo. Zan baka misali kaɗan yanzu daga Bahagon Manca.
Kaga ba duk tsarar shi ma ake dambe misali yanzu ba.
Gaskiya ba yake irin taɓukawa.
Taɓukawa yadda yake.
Yadda yake.
Amma da yazo kai duka daga tsarar shi zuwa na saman shi kaɗan, kaf kaf Najeriya tsarar Bahagon Manca. Kaf.
Shine yau da kullun yayi.
Shi kaɗai ne.
Gaskiya.
Zaka ce zai iya jure kwana 3, 4 yana dambe kullum, shi kaɗai ne Bahagon Manca.
Gaskiya ne.
To akwai wanda sun riga shi gidan suna nan. Amma ne saboda ainihin shi abin da ya kawo shi shi yake.
Gaskiya ne.
Mutane da yau da kansu 'yan kallo suke ta kwaɗayin ma ya kamata a yan Bahagon Manca ajo. Me ya kawo haka? Saboda abin da ya kawo shi ɗin, abin da ake buƙata shi yake. To gaskiya dunkule wannan shine ma'ana ta ajo.
Tun da ka ce mutum ana duba irin hubbasar da ya ne sannan a yi mai ajo, menene Bahagon Ramadan ya yi wanda ya cancanci a yi mai ajo saman sauran 'yan damben da ke cikin gidan?
Na farko, Bahagon Ramadan lokacin da ya zo nan, dambe ya ɗan sake shi. Ya zo nan, ina ga an yi ta haɗa shi dambe kaɗan, wata nan da ya bige a yi duro a bige shi. To amma wannan kuma bai sa Bahagon Ramadan ya ɗaga ba.
Gaskiya ne.
Da zumba cewa bari in tsere.
Gaskiya ne.
To sannan kuma idan za ka duba a gidan nan, Bahagon Ramadan akwai 'yan dambe waɗanda ya bige wanda su kuma ga mutane na ɓangaren Jamus ba ƙaramin jin daɗi ne gare su ba. Na farko zan gaya ma, shagon Bahagon Alka Oje, ka san shi sosai sanin ƙwarai.
Abba shagon Bahagon Ɓangaren Gurmaɗa kenan haka ne.
Alka Oje sosai. Yana da cin bugu, kowa ya sani. Sannan kuma ɗan dambe ne wanda idan zaka duba a ƙasa ya bige Alasan fa.
Ya buge.
Ya bige ai kullum.
Ya buge ai kullum.
Amma damben da suke yi da Bahagon Ramadan nan gidan, ina ganin Bahagon Ramadan kisa uku ya mai.
Kisa uku Bahagon Ramadan ya mai.
To wannan ba ƙaramin abin jinjinawa ne ba. Aka zo akwai guda shi ma mugun cin duka na balbalin bala'i, idan shi ba ma dukan ka yake ba, shi sai dai baka da jiki ne ke ta duka, shine shagon Fatalwa.
Shagon Fatalwa, shagon Alabu.
Sosai, ya bige shi.
Ya buge shi.
Ba kisa ɗaya ba.
Ba kisa ɗaya ba.
Shagon Jango dan nan ne wanda yanzu misali a cikin matasan 'yan dambe.
Mu yi magana waɗanda ya kasa kafin mu yi magana waɗanda ya canji raza su.
To bari in dawo a kaka.
Akwai shagon Buda.
Akwai shagon Buda.
Ko ka ce Zurkana ne. Eh.
Shagon Buda.
Eh, wannan.
Wanda shi ma mai ƙarfi ne, matashi.
Kuma mai niyya.
Wanda ya kai a kira shi daidai gwargwado ɗan dambe idan dai har akwai zuciya.
Wallahi ɗan dambe ne.
Ya bige Bahagon Umaru. Yau a Najeriya ana magana ta dambe.
Matasa musamman.
Matasan dambe. To lalle lalle wannan yaron in baka sa shi na ɗaya na biyu ba, kai baya da dai za a ƙirga mutum biyar in dai adalci za ka yi baka san shi a ciki ba.
Gaskiya ne.
Ya bige shi a cikin nan gidan, wanda kuma ba damben su ɗaya ba. Kuma duk damben da aka yi can inda aka fito yana da rinjaye. Ya zo ya bige shi.
Gaskiya ne.
Wani babban abu shine an tada Bahagon Ramadan. Ana tunanin cewa za a kira ko Bahagon Washa ne, ko shagon Buda, ko shagon Bahagon Alaka Oje, ko Bahagon Yalo Dan Suru, ko wani dai haka. Kwatsam sai aka ji an tado Dogon Sarka.
Dogon Sarka gurma.
Wanda ba that time idan ka duba jikin shi kan shi Bahagon Ramadan, za ka fahimci cewa fa ya fa fahimci wannan ba tsarin dambe na ne ba.
Ba tsaran dambe.
Amma kuma ana ne an haɗa ni da shi ne. Ga jikin shi za ka gane kuma ya san misali abinda shi ke shi Bahagon ke ɗauka, wane ya yi ƙarfi na.
Gaskiya ne.
To amma da yake me ita dama zuciya ita ke yi. Tambuwal na zuwa sai ce to bari in tsoro ne haka, bari a kira ma wani. Sai zuciyar ta motsa, sai ce a ya cika hannun shi mu yi.
Gaskiya ne.
Aka zo ya ma Dogon Sarƙa kisan da ko Ramadan ko Autan Mamma ya mai wannan kisan. Duk inda ake kira dambe kisa kisa kisa, ya kai kisa.
Gaskiya ne.
Wanda duniya ta ɗauka.
Gaskiya ne.
Ina zaune mai gidan shi ma ke kira na, shi mamaki yake da Ramadan.
Shi Ramadan Garba da
Wai an ce da gaske ne wai Bahago na bige Dogon Sarƙa na Sokoto? Ce wallahi ya bige shi.
Tunda shi San to da lahiya ta sun kwafsa da Bahagon.
Ya aka yi ne? Ya san sosai.
Dogon Sarka bai kashi Ina ga bai kashi Dogon Sarka ba.
Eh, ya san Dogon Sarƙa.
Ya kashi Dogon Sarka ba.
Bai kasai ba. Ya ce ya kasance mai wallahi kisa, wallahi kira kisa, bari in turo ma gani.
Ya kasai.
Sai to da na tura mai ne sai yake kalla yana cewa kai a ai mai gida yaron nan fara ga ya dawo ma har jikin shi normal normal. Nace sai ni kawai nace mai alhamdulillah yayi. Aka zo mun je Kebbi tare da shi da inda suka yi dambe da shi da Garkuwar Kurma, inda Garkuwar Kurma ya samu nasara akan shi.
Aka dawo nan Sokoto.
Bari mu dawo.
Me muke dibi ya daga saboda me? Garkuwar Kurma kisa na biyu ne ya mai. Amma Bahagon Ramadan bai daga ba. Sai gashi kwanan nan kuma ya sake wani abin da lalle lalle ya cancanci ba ajo ba komi a mai, saboda wannan yaron Bahagon Ucu. Duk mai kallon dambe, ka daina wata magana. Wallahi yaron nan dan dambe ne wanda ake kira dan dambe. Yana da kafa, yana da Hannu.
hannu. Kuma bai da tsoron dambe.
Kuma bai da tsoron dambe. Sannan cikin gidan damben nan da Sokoto, ina kyautata shi Bahagon Ramadan kawai biye shi. Ya zo ya yi buge-buge, ba zan taɓa manta da yama zamani Bahagon ɗan Aliyu jina-jina ba wani lokaci can baya.
Gaskiya ne.
Ina ganin ya dambe yaron nan Katsina. Ina ganin dambe ne Kebbi.
Har Kano.
Har Kano. Kuma kafar da Bahagon Ucu kai ba duk ɗan dambe ma ke da irin wannan kafar ba.
Wace?
Saboda yana zuba, yana kai ma kawa, yana kai ma hannu at the same time. Ya haka yake damben shi. Aka zo damben su na farko an yi ba da ba rana. Aka zo na biyu still wanda sai da shi Bahagon Ucu yanayi yan jarida ma mafi yawa do'a an ɗauka kisa sai ya dawo. Aka zo shekaran jiya can yau kwana 4 aka sake haɗawa. Kwatsam one shot Bahagon Ramadan ya mai. Aka zo the next day Bahagon Ramadan ya kama Bahagon Washa za su yi dambe, Bahagon Ucu zuciya tana nan ta maza.
Ya ce shi
Ya ce shi ya so a bashi fansa. Wanda an so a hana cewa tunda shi Bahagon Ramadan shi kamawa ne. Sai kawai shi kuma Bahagon Ramadan din still sai saki bai ji tsoro na cewa ai wane ya matsa min nemo ne ne ba. Sai ya ce a cika hannunka bari mu yi din da shi. Ya zo ya mai kisa na farko. Wanda ya yi kisa ya bata kisan.
Ya ƙara buga ba.
Aka ce a koma. Da a koma sai ya mai raba gaddama.
Gaskiya ne.
To wannan kawai ni dai gaskiya wannan bayanan insha Allahu a Najeriya ba kowa ne matashi tsarar Bahagon Ramadan ya wayannan ayyukan ba.
To bari mu duba wasu, ka san duk abin da yake da nasara yana kan zo da
Yana ƙalubale sosai.
Cikin waɗanda suka buge shi, ina ganin wanda ya fara buge shi ne Shagon Ɗan Kwairo.
Sosai.
Aljanin Ɗan Kwairo daga ɓangaren Gurmaɗa. Autan na Aisha.
Sai Garkuwar Kurma.
Ya buge shi, Garkuwar Kurma ya buge shi, sai kuma shi ainihin kanshi Shagon Buda ɗin wanda shi ma ya buge shi, Garkuwar Kurma ya mai kisa biyu kenan ko?
Eh, biyu ya mai, eh, sosai.
To cikin waɗanda ya canja da su, ya canja da Shagon Jango, wanda dambe ne wanda mutane ganin cewa Bahagon Ramadan ya daɗe bai ya ɗan yi losing weight.
Ya, eh, sosai, sosai.
da ƙarfi, kuma irin yadda yake karfiya da Shagon Jango, kusan dambe uku kowane sai ya kafa juna.
Yawa shi ne. Dambe uku.
Kowane sai an yi kwaɓin lakan mai naka da an miƙe. To, sannan kuma ina ganin ya yi ta dambe da Bahagon Washa babu kisa. Ka san duk yadda kake gwani zai kaga wani wanda zai zo bai kai ka ba kila, amma zai zo ya riƙa zaman maka kamar wani
Babu kisa sosai. To, yanayin damben Bahagon Washa ka san ba Yana dan ba wasu matsala saboda yanayin ba kowa ke iya ma jure ma irin wannan damben haka ba.
zai iya zama maka problem.
Musamman shi Bahagon Ramadan da ya fi son ku tsayar da kafa kawai ai ta yi ne. Da kamar Bahagon Ramadan autan Sani.
To Shamsu, a wannan ajo da za a yi yau, idan Allah ya kai mu ƙarfe 4:30, akwai wasu wasanni da aka haɗa, amma ciki akwai wasan da mutane da 'yan kallo suke ta magana akan shi. Cewa wannan dambe menene hikima haɗa shi. To ni dai baki na yin tambaya.
Na'am.
'Yan kallo kuma ya kamata kila mu ga comment ɗinku a comment section. Dogon ɗan Tagaye shi ne matashi ɗan dambe a nan Sokoto wanda Jamus suna yana ɗaya daga cikin wanda suke kallo a matsayin wanda yake ɗan hidda kice wuta.
Tabbas.
Wanda a tarihin dambe ne nan gidan duk tahuwar da yake ina ga faɗuwar shi biyu.
Eh, Shagon Rusau da da Bahagon Bahagon.
Shagon Rusau don dai wannan Duk da buguwa ya faɗi.
Da Bahagon Bahagon.
Na ga ya Shagon Rusau ya dawo, gashi ana tara Dogon ɗan Tagaye ne to ya sake kama shi ba. To sai kuma Bahagon Bahagon Buma.
Na'am.
To amma yau an haɗa damben da shi da Autan Elbiot. Idan ana damben maganar damben Gurma da ni personally Al'amin cikin wanda nake respecting, nake ganin girman su, wanda suke kuma burge ni
Da yaƙi da ƙarfi.
Saboda yaƙin su, akwai Autan Elbiot ciki.
Tabbas tabbas.
Na san Autan Elbiot.
Ai man da ma yanzu ɗin nan ma dai da abubuwan shi ke sama ai.
sama da shekara 5 da ta wuce. Tun ana dambe zauro, tun yana buge-buge a cikin birnin Kebbi. Lokacin da ya riƙe birnin Kebbi kowa shi yake son ya buge. Lokacin da su Autan Balangada, su Sakwara, suwa lokacin da ya buge su.
Lokacin da suke yawo da shi da Dunan Ebbe ko?
Da shi da Dunan Ebbe ko wannan Taka gaskiya ne, da Tero.
Da Tero.
So yau ga Dogon Ɗan Tagaye wanda a damben shi kila bai ma taɓa wuce jihar Sokoto ba sai Birnin Kebbi da yaƙi da aka je da shi so guda. Amma ga dukkan alamu mutane suna ganin kamar gogewar tashi yanzu ta kai ya yi dambe da wasu manya. Wasu suna ganin a'a, bai kai ya yi dambe da Autan FBF ba. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ya shahi dambe, wannan haɗin yayi?
To, abin da na kalle shi ta hanya biyu. Amma dai babban hanyar da na aminta da ita shine wannan haɗin yayi. Ta hanya ta farko wadda ita ke ban ina yarda da ita amma kaɗan a masu gidajen shi wannan yaron. Autan shi Dogon Ɗan Tagayi. Kamar idan ka duba irin Musan Gelange da sauransu. Ina tunanin har sarkin nan ma Ali Kanin Bello. Ana ta Autan Ebbe kowa san yadda yake ga dambe. Musamman yadda aka fito da kowa ya kama dambe ke. To amma akwai masu gidajen shi
Dogon
Dogon Ɗan Tagaye waɗanda lalle lalle shi Autan Ebbe duk abin da ake sun yi ta haɗuwa ba a taɓa bai taɓa kama su ba. Zan baka misali da Musan Gyalange. Musa Ali Kanan Bello. Kaya sun zauna kusan ma duk yaƙin Musa mafi yawa birnin Kebbi, cikin jihar Kebbi ne. Amma ba a taɓa samun rana ɗaya wadda Autan Ebbe ya nuna ko alamun cewa zai kama Musa dambe ba. To wannan girmamawar akwai ta ga dambe wadda idan muka je Bahagon Buma damben sarauta ya jaye ma Autan Mamman dalilin saboda Autan Mamman yana raga ma Dogo Mai Takwasara, bai taɓa dambe da shi ba. Aka zo ne shi kuma aka sa mai dambe da Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman ya ce saboda ya girmama mai gida ne, shi kuma bai kamata ya dambe da shi ba. To amma ni gaskiya ina buƙatar a yi wannan damben. Ya wani karin magana da suke bature ke amfani, the best test day. Ya kamata ya yi wannan damben. Kowa ga damben shi da Shagon Jango yadda ƙasashe da ranar nan.
Haka ne.
To amma yanzu yadda yake, idan har bai fara dambe da irin wayannan ba, a jaruntakar shi da wani abu nashi ba za a yarda da shi a ce an ga wani wuri ya kai ba. Zan baka misali, ai yanzu ga damben mota za a cikin jihar Sokoto. Idan dai har haka yake, ba a san da yana dambe da irin su Autan FBS su wannan ba Shagon Jango haka har abin da ya kai su Dogon Sarƙa da sauransu, babu ta yadda za a yi kawai kwatsam kai tsaye a ce ai quality shi ya kai a sashi irin buga kaza. Amma idan aka ga yana dambe da su, ba wai dole sai ya bige su ba, a'a, takin dambe ya tsayar da kafa shi kuma ya yi dambe da su a zin cewa lalle lalle wannan ya damben ya kai yayi iyaka mai kila ya ce faɗuwa ce ta zo ko kuma a'a, dole abin da ya kamata a ce yayi yayi iyaka wani dai ya hici kaza ne. Duk wannan ba matsala ce ba, ba wai dole dole ya sa shi dambe da wani sai ya bige shi ne ba. Amma kuma wata babban magana wadda still nake da buƙata shine in ƙara tabbatar da hannun yaron, misali a san da hannun yaron na surely duk abin da ake buƙata na ɗan dambe ya cika. Autan Mamman ka hira da shi inda kai mai tambaya wadda ya baka amsar da kuma na ji daɗin ta, ya ce shi bai bugun kowa da guba, amma shi da ke dambe idan ya shigo cikin fili me ake buƙata yayi ya bige. Ya ce to sai in zauna ban gyara hannuna ba kuma. To gyaran na hannun nashi shi ma ta bayyana cewa eh lalle hannun na yaro na surely gyara yake. Da haka ba a jin tsoron misali haɗa shi da kowa, musamman ga wannan lokacin da 'yan damben Jamus suke yi da kasan gwalagwalai neman su ake kamar misali saboda yanayin ƙarancin jarumai, yawan jarumai din, kamar neman su ake ruwa a callo, wanda shi Dogon Shashshaf ɗin ma yana daga cikin waɗanda ake ta tai yanzu.
yana ɗaya daga cikin
To amma dai still muna buƙatar mu gano shin tabbas tabbas ya kai din. To shi yasa nake son a yi wannan wasan yau.
To ga hasashe, za mu yi hasashe ko mu tsallake?
Mu yi hasashe, lafiya kalau.
To ya kake ganin ita wannan wasa yanzu za ta kaya?
To
In dai har an yi ta yau.
To ka san abin da na gaya ma ko ranan nan ɗaya ne. Idan Dogon Shashshaf ya iya dambe da Autan Yabbiya, in dai ya iya dambe da shi, wallahi sai ya bige Autan Yabbiya. In dai har ya iya dambe da shi, damben da ya kamata a yi ma dambe Ba shi nake Kayya, saurara ka ji.
Ya ma bai ta ba su taɓa yi an ka gani ba. Ina son kai hasashen a matsayin wanda ba a taɓa yi ba, Mu duba Mu duba inda kowa Mu duba inda weaknesses ɗin kowa suke.
Shi ne nake yi. To ai baka bari na sauka bane ba. Baka bari na sauka ne ba.
To, sauka.
Abin da nake bayani da nace ma yanayin dambe, ya sha ganin damben shi gaban shi. Yana ganin yadda shi autan yadda misali yake dambe. Idan dan dambe mai tunani ne zai ce, "Okay, to bari in je in zauna in ga ai wanda ke dambe kaza, bari ga kaza zan mai." Kamar zan baka misali. A autan Edbert, duk wani ɗan dambe da ke Najeriya, Ina kyauta zaton cewa autan Edbert, ƙarya kake ka ce autan Edbert bai kai bai iya bige ka.
Guda mana.
Kowa ya kaf ban cire ba ma kowa bai.
Gaskiya ne.
Ga ƙarfi, bai da tsoron dambe. Iyaka ne wata matsala ce kwara guda, kuma dama duk ɗan adam na faɗi ya so dubu aminu. Akwai inda Allah ya rage shi na cin duka ɗin nan. Shi wannan yaron shi kuma ya iya duka, shi kuma ya iya dukar. A inda na ce ma in ya san yadda zai dambe da in ya iya dambe da shi, abin da nake nufi shine nan. Ai ga yadda wane yake, kila in ya taso ya yi cikin ka gaba ɗaya ya zo ne. To ni kuma shin kadi zan sanya mai ko kuma ya za a yi, taro ne zan yi ko kuma ya za a yi? I hope you understand me very well now. Shi ne issue da ka ji ina yama can. Autan yadda quality ɗin shi na bige wannan yaron, shi I no need up.
Ka faɗi quality.
Ya sosai, saboda komi ya haɗa da zai iya bige wannan yaron ai. Saboda duk wanda ke bige, akwai yan dandan da autan yadda ya bige. Idan aka yi comparing da su, ai za ka ga cewa shi wannan tsakanin da Allah autan yadda ya bige shi, a ce sai na zo ma na ce ga dalili, ga dalili, ga dalili, ai autan biyar ai kaza zai, a'a, komi autan biyar yayi zai iya bige wannan yaron. Amma abin da nake da issue shine kwara guda. Lalle inda yaron nan ya sai da zai dambe da shi autan yadda yana kallon damben shi, wallahi zai bige autan yadda. Amma shi bige autan yadda, bige wannan yaron ga autan yadda shi kuma, gaskiya ni ban ɗauke shi wata muguwar wahala ba, saboda autan biyar ya bige Alasan misali, ko nan gidan irin su duk autan kuda haka gari ba yadda ya musu. Misali kamar nan gidan su yar mage, duk na ce yar mage da abin da gaba ɗaya duk autan yadda idan ka duba.
Su autan Balangada wannan.
Su autan Balangada, su Dogon Messi.
Gaskiya ne.
Babu wanda autan yadda bai da su Lawali Alƙanan Bello, babu wanda bai da taban autan yadda daidai gwargwado ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya in dai har in ce ma wai ga dalilin da zai sa autan yadda ya bige wannan yaron, bai ma yiwa ya zauna wani ko ta yaya wannan autan yadda na ya bige shi.
Dan Yalon Tula da shi da Bahagon Sojan Kyallu.
Na'am.
Ya haga wannan wasa?
To ni wannan wasa abin da zan bata shine zan ba ɗan Yalon Tula 65, zan ba wancan 35.
Shi Bahagon Sojan.
Eh, sosai.
To sai Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Ka san me yasa?
Bari Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda, yana ga an haɗa shi dambe da, to, astaghfirullah ka.
Na'am. Farko an haɗa shi da Bahagon Washa ne.
Eh, ba dambe.
Sai wani ya ba da cewa yana son a yi damben su da autan Sani, sai aka canja, sai aka maida ma autan Sani. To ina ganin tunanin Sadiq ba Faisal ne ya kara shi da shi ba?
A'a, Faisal da Garkuwar Yahaya wanda shi ya abu.
Ok, wanda aka ce za a ba 30,000 duk ya bige wani ko?
Aljani Yahaya da Sadiq za su dambe? Oh, shi ne za su maimaita?
Ok, shi ne za mu maimaita.
Shagon na Dada ne da fa Aljani Yahaya. Ok, to Sadiq ne da Aljani Yahaya.
A to kara ma aljani Yahaya dai. Kara ma aljani. Ka san me yasa? Ba fa yana nufin dole ne ba fa. Abin da yasa shine aljanin Yahaya yanayin damben shi, in ka duba aljanin Yahaya koro kai ki.
Ta ya koran nan sa'a shi an ka samu an ka buge shi. Ai ba don bai dambe ba haka.
Shi ne nake gaya wato a yanzu.
Yawwa, don ka sani yana iya kashe Sadiq.
Biyo ka yake duk inda kake, shi kai ya nema ƙasa da ƙarfi, sama da ƙarfi, gib gib, duk inda kake ji kana jin kukan duka. Ka san abin da ni kuma nake so in nuna ma wani abu da shi yadda shi kuma Sadiq ke da cin duka, shi ne ke da matsala. Ka fahimci magana ta tas?
Na fahimce ka.
Cin duka ke gyar ai ya bige Bahawar Ramadan, shi aljanna ya yana gidan ya bige har autan kuda da yawa ya bige su, ban ma ya ƙirga sun fatalwa kaddara da kowa. Amma abin da nuna mama duk irin aljanna, idan aka ce aljanna mai cin duka, matsala ke basu.
To, wannan shine magana ajo da za a yi jihar Sokoto kenan muka yi magana kan shi. Sai kuma mu je garin Argungu, inda za mu naɗa tabarmar shiri a garin Argungu, inda ake buga aka fafatawa akan cin gasar wato mota ta jihar Kebbi.
Inda a damben da ya gabata shekaran jiya, Dogon Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Wakiltar, ashe shi ke wakilta a karamar hukumar Argungu.
Ya bige Dogon Sisko. Eh?
Shi ke karamar shi ke
Tashin hankali da wannan yalle babba.
Ya buge Dogon Sisko.
Kan bala'i.
A haka zalika a damben da aka fafata jiya wanda aka yi ragas shine Bahagon Tabara ya dace Dogon Shegiyar Mota, to shi ma ya yi gwiwa ya faɗi.
La haula wala quwwata illa billah.
Haka zalika idan za a mai wanda ke nuna cewa wannan damben sai an maimaita shi kila yau ko gobe. So kada ku manta dai, idan Bahagon Tabara ya yi nasarar buge Dogon Shegiyar Mota, wannan ke nuna cewa Bahagon Jamilun Bangi ya samu tikitin wucewa direct.
Bahagon Jamilun Bangi yana final.
Idan kuma Dogon Shegiyar Mota ya buge Bahagon Tabara, Dogon Dogo shi kuma ya kai final direct.
Bahagon Tabara, Dogon Dogo ya kai final.
Ta a haka zalika a nan Sokoto jiya an yi wani kazamin dambe tsakanin Garkuwar Yahayyan Tarasa da shi da wato autan Sanin gidan autan Musan Gyalange, wanda mutane suke ta tambaya. Akwai wanda ya rubuto min, "Minahikin Allah, ka ce an buge Garkuwar Yahaya." Ni ce haka ni ce ba, cewa ni ya buge shi, shi ma ya faɗi. Sai ka saurara cikin commentary na ka ji me na ce, ba daga
Ta kila commentary na ne ji.
To kila na kai.
Lalle tana
To ko ya zai je commentary ka ni ya zagan mene mai?
Za ta yi yiwa.
To kai an ni a to tsaya, shi ama makera ba ya gani ba, misa kai bai zage ka ba?
A Ya ce maka
Ai ya zaga. Ce na yi mana hucci, na ce wannan, na ce an yi kisa ni ce ba ni bane.
A to kai cewa kai sun haɗi.
Kuma duk naka ni ce duk sun haɗi kowa ya
Amma dai ni nake ihu na faɗa ya bige shi. Saboda ni a lokacin ina gyara waya ta ne yana ɗauka.
Da Da ga ka'idar dambe da idan kun ka yi rubus da kai da mutum, ka hwaɗi ya hwaɗi, in ka tashi kan riga kai kanka wurin makiɗi, to kai kai kisa. Wannan shine ka'idar dambe da.
Da ma yanzu kam.
Amma yanzu babu wannan ka'ida.
Da inda akwai ta wannan kisa jiya, ai ba wai ya je kai kenan sai an gama zagaye ma bai tashi ba.
Sai da Sai da Autan Musa ya je ya gama zagaya.
Zagaya ta bai dawo ba.
Canji ne fa shi wanga ana neman rai ne. So amma kuma still dai raga raga still ne kai.
A raga sai ba kisa.
To haka zalika ina mika gaisuwa ta musamman shansu ga abun abu ƙungiya. Duk da yau na ga yayi ta kira na, akwai tattaunawa ta musamman da shi abun abu yake so mu yi da shi dangane da yanayin dambe a Najeriya, musamman lokacin da sun kai ƙungiya na Sokoto da shi da Yaya Dogo.
Rikici ba gado ba ko lafiya ce.
Kuma akwai gagarumar hira da wato matasan 'yan dambe da ke tahe nan jihar Sokoto, waɗanda za su zo wajen wata gagarumar gasa, ita wannan gasa ta mashin da ake ta kasuwanni.
Eh to.
Saboda shigar da korafin sauran kasuwanni da sun kai.
Yawwa, gasa ta koma
faɗaɗa gasar nan ta tashi daga ta mashin Ta koma ta mota.
ta koma ta mota.
Saboda haka duk wani ɗan dambe da kake so kai a kasuwar ku,
Eh, you have the right ka je ka ɗauko shi ka cewa ne wakilce ni.
dama ka tattauna da shi, ka ɗauko shi ya zo ya wakilce ka. Wannan yana ganin ba ƙaramin adalci ne mai gidan
Sosai, saboda me? Saboda a shi bayanin Tambuwal jiya cewa saboda duk yadda ya haɗa ganin ake kamar ya yi son kai. Amma ku kasuwa idan ku je kuka ɗauko ku zaɓa ma kanku To ba shikenan ba, shikenan ba.
Ku je ku da dambe.
To ni inda akwai gidan dambe, inda a ce akwai ƙungiya ciki da ne zan ɗaukan ma gidan dambe.
Wannan Shamsu abu ne mai wuya, saboda zaka isko kasuwa akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus. Jamus ba za su yadda a ɗauko musu Gurmaɗa ba, Gurmaɗa ba za su yadda a ɗauko musu Jamus ba.
Dole da yadda in dai har ana so yadda zai za a yi yadda ake da na hawa gaskiya.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na sharhin dambe na yau. Insha Allah gobe za mu zo muku da sakamakon wasanni da aka buga a faɗin Najeriya baki ɗaya, da kuma tattaunawa insha Allah da abun abu shi ɗin in mun samu zaunawa da shi, in bai riga ya wuce kan ba ko ya tsallaka mana bil. To insha Allah za ku ji duk mutane suna tambaya waye abun abu. A madadin Shamsu Shagon Niga, tsohon dan damben Gurma da wanda Altine Shagon Altine ya sa shi ritaya.
Wallahi tallahi kana sun san faɗi dai ne.
Kowa ba kuma shi Ali Kanin Bello bai bar kowane.
Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Ali Kanin Bello har gobe yana da.
Wane ne shagon Ali Kanin Bello?
A gashi nan Lawali.
A'a.
Wallahi Lawali, ga Lawali, ga kuma aljanan Ali Kanin Bello.
Wallahi ka san ba shago ne na ba.
Aljanan Ali Kanin Bello dai yana to ai ma ya fa aljanan Ali Kanin Bello kuma kowa sai To.
ya suna ne. Ai aljanin Ali Kanin Bello bai iya tare ma Ali Kanin Bello dambe, amma kaga Lawali duk inda Ali ya sa kafa ya cire, in dai ba don da tahowar lokaci ba shi zai iya sawa ya cire. Amma yanzu ba shago ne na ba. Madadin kai Shamsu Shagon Niga da kuma Zurkanani Bahagon Shamsu na Yemi mai jaruman dambe.